Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin cika shekaru 64 da shelanta Nijar a matsayin jamhuriya a safiyar ranar Lahadi 18 ga watan Disamban shekara ta 2022 a wurin da ake kira da suna Place Toumon na birnin Yamai, inda ya karrama mutane da dama, daga cikinsu akwai 'yan jamhuriyar Nijar da kuma na ƙasashen waje, ciki har da shugaban ƙasar Gini Bissau Umar Sissoco Embalo, shugaban ECOWAS CEDEAO mai ci yanzu, wanda ya samu ɗaukaka ta hanyar martaba shi zuwa matsayin girman daraja na jamhuriyar Nijar da a turanci ake cewa Grand Croix de l'Ordre National du Niger.
Au nom de la République, nous vous élevons à la dignité de Grand Croix dans l'Ordre national du Niger.
Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ne ya ba shi wannan lambar yabo ta ƙasa saboda irin gudunmawar da ya bayar wajen ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen jamhuriyar Nijar da Gini Bissau da kuma ƙoƙarinsa na bunƙasa tattalin arziki da zamantakewa da zaman lafiya da tsaro a cikin ƙasashen yankin CEDEAO. Haka zalika, shugaban ƙasar ya karrama wasu mutane daga makwabciya tarayyar Najeriya waɗanda suka haɗa da gwamnonin jihohi da manyan tsaffin jami'an diflomasiyya da 'yan kasuwa saboda rawar da suke takawa wajen ƙarfafa dangantaka a fannoni daban-daban a tsakanin Nijar da Najeriya. Baya ga ɗaiɗaikun mutane, shugaba Muhammad Bazoum ya kuma karrama wasu ma'aikatu na ƙasa sakamakon gudunmawar da suka bayar akan abubuwan da suka shafi rayuwar jamhuriyar Nijar da suka haɗa da manyan makarantu, kwalejoji, makarantun share fagen shiga jami'a da makarantun koyar da malaman koyarwa da jami'ar birnin Yamai, asibitoci da cibiyoyin koyar da sana'o'i da fasaha. Jin kaɗan bayan wannan bikin, shugaba Muhammad Bazoum tare da takwaransa na ƙasar Guinea Bissau sun je a anguwar Aeroport, inda suka jagoranci ƙaddamar da wata cibiya da ke ƙarƙashin ma'aikatar Asakana, cibiyar zirga-zirgar jiragen sama na yankin da ake kira da CRNA, da ke a matsayin kayan aiki na haɗin gwiwa wanda ya shafi yankuna da dama da suka haɗa da jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali. An gudanar da wannan biki ne tare da jawabin ministan sufuri Malam Umaru Malam Alma da na babban daraktan Asakana Malam Muhammad Musa.